Bari mu fara da Habasha, wani bom ya fashe a ƙarƙashin wata gada a Addis Ababa inda ya raunata mutum ɗaya. Babu wata alama da ke nuna cewa fashewar na da alaƙa da rikicin yankin Tigray. A Angola kuma, 'yan sanda sun sanya shingaye a kan tituna tare da binciken mutane gabanin wata zanga-zangar adawa da gwamnati da cin hanci da rashawa a Luanda, babban birnin ƙasar. Sai kuma a Burkina Faso, shugaba Roch Marc Christian Kabore ya gudanar da taron yaƙin neman zaɓe a arewacin ƙasar yayin da yake takara a zaɓen 22 ga watan Nuwamba. Bari kuma mu leƙa Kenya, fargaban samun annobar COVID-19 a karo na biyu na ƙaruwa bayan ƙaruwar sabbin masu kamuwa da cutar. Daga ƙarshe kuma a Mutengene, wani yanki ne na tsakiyar Afirka wanda aka ɗaga daga ƙabilun Pygmy da ke kudu maso yamma, amma ba sananne ba ne har a cikin Jamhuriyar Tsakiyar Afirka.